Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci rundunar sojin Najeriya da ta ƙara aikewa da jami'anta yankin arewa maso gabashin ƙasar nan don yaƙar 'yan ta'adda a yankin. A nan ma Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi watsi da neman ƙudurin dokar yin mulkin karɓa-karɓa a Najeriya. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ba za ta samu nasara ba a zaɓen 2027 da ke tafe. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa wato ta bayyana jihohin da za a samu ruwa a wato za a fi samun ruwa a daminar bana. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 15 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci rundunar sojin ƙasar nan da ta sake aikewa da jami'anta jihar Borno da Yobe domin ganin an daƙile hare-haren mayaƙan Boko Haram a jihohin. Majalisar ta bayyana hakan ne a zamanta na yau Talata, inda ta ce ta damu matuƙa da ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar. Majalisar ta buƙaci hakan ne bayan ƙudurin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Tahir wato Monguno, ya gabatar. A cewar Tahir, ko da a yau Talata sai da Boko Haram suka kai hari a garin wato Gajiram a ƙaramar hukumar Nganzai a jihar. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa a halin yanzu 'yan ta'adda na amfani da jirgi marasa matuƙi da kuma bama-bamai, wanda kuma hakan ke ƙara haifar da rasa rayukan jami'an soji da kuma mutane tare da daƙile yawaitar zirga-zirgar mutane a yankunan. Idan kuma wato inda kuma bayan yin nazari a kan ƙudurin, majalisar ta baiwa rundunar sojin ƙasar nan umarnin aikewa da ƙarin jami'an tsaro yankin na arewa maso gabashin ƙasar tare da kayan aiki domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar. Sannan majalisar ta umarci kwamitin majalisar kan harkokin sojin ƙasa da na sama da su sanya idanu don ganin an sa wato an tabbatar da ƙudurin. A nan ma Majalisar Wakilan Najeriya ta yi fatali da ƙudurin canza ƙudurin wato tsarin mulkin ƙasa na 1999 da ke neman zagaya shugabancin ƙasa tsakanin yankuna shida a Najeriya. Haka zalika majalisar ta amince da wasu wato ta yi watsi da wasu ƙudurori kan canza ƙudurin tsarin mulkin ƙasa guda shida da aka gabatar mata don yin nazari tare da yanke hukunci a kai. Ƙudurorin dokar na neman yin tsarin mulkin karɓa-karɓa a tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa, inda ƙudurin dokar na neman yin wa kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 kwaskwarima don tabbatar da tsarin mulkin karɓa-karɓa tsakanin yankunan siyasa a Najeriya. Mataimakin shugaban majalisar wakilai Benjamin Orji Kalu ne ya tabbatar wato ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisar, inda kuma ƙudurin ya kasance guda daga cikin sauye-sauyen wato ƙudure-ƙudure bakwai na kundin tsarin mulkin ƙasa da majalisar ta tattauna a kansu a zamanta na yau Talata. Bayan gabatar da ƙudurin, shugaban marasa rinjaye na majalisar daga Kano, Honorable Ali Madaki, ya soki ƙudurin, yana mai cewa tsarin karɓa-karɓa na wato na ƙasa tuni da aka riga aka magance dukkan wani abu da ƙudurin ke buƙata. A cewar Madaki, babu buƙatar mayar da ƙudurin doka a kan tsarin mulkin ƙasa, inda ya ce yin karɓa-karɓa a shugabanci abu ne da ya fi dacewa a baiwa jam'iyyun siyasa su tsara komai a kansu idan suna da buƙatar hakan. Shi ma Honorable Ali Isa daga jihar Gombe ya ce sanya ƙudurin a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa hakan zai tabbatar da ganin an yi wa kowanne adalci kan cewa kowanne yanki a ƙasar zai ci wato zai ce ana damawa da shi da kuma ba shi dama a kowanne ɓangare. Yayin da shi ma Honorable Sada Soli daga jihar Katsina ya ce ƙudurin zai kawo Babban naƙasu ga haɗin kan Najeriya, inda kuma tsarin zai taƙaita al'ummar ƙasar wajen zaɓin wanda suke so tare da sanya ƙasar a hannun waɗanda ba za su iya shugabantar ta ba. 'Yan majalisa da dama ne dai suka tofa albarkacin bakin su a kan ƙudurin. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi alhinin sabbin hare-haren da aka wato ya yi alhinin sabbin hare-haren da aka kai a jiharsa a kwanakin nan. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Dauda Iliya ya sanya wa hannu a yau Talata, ya ce gwamnatinsa na aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya, sojoji da sauran jami'an tsaro don tunkarar ƙalubalen tsaro. Gwamna Zulum ya ce hare-haren da aka kai wa soji a 'yan kwanakin nan abin akwai taɓa zuciya, wanda ya buƙaci da al'ummar jihar da su bayar da haɗin kai da kuma yin addu'o'i. Haka kuma ya miƙa jaje ga iyalan waɗanda suka taka nakiya a babbar hanyar Damboa zuwa Maiduguri. Ya ce dukkan ta'addancin da ake yi abin wato Allah wadai ne. Daga ciki akwai rasa rayukan sojoji, wato malamin makaranta da kuma fararen hula da ba su ji ba su gani ba. Gwamna Zulum ya ce zai ci gaba da aiki da jami'an tsaro don tabbatar da cewar ba a ci gaba da samun faruwar haka ba a nan gaba. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da TikTok wato da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce za su tabbatar da dukkan sauye-sauyen da za a samu a dokar zaɓe sun wato wajen ganin sun kammala tsaf kafin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yakubu ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a fadar shugaban ƙasa. Sannan ya musanta labarin da ake yaɗawa cewa an sauke shi daga shugabancin hukumar, wanda ya jaddada cewar har yanzu shi ne dai shugaban hukumar a Najeriya. Wannan bayani na zuwa ne yayin amsa tambayoyi daga 'yan jaridu bayan shaida naɗin wasu kwamishinonin hukumar biyu da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Daga cikin biye-biyen da suka yi dangane da zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, sun gano abubuwa 142, kuma daga ciki akwai guda takwas da ke buƙatar sauye-sauye. Mahmud Yakubu ya ce za su tabbatar da dukkan gyare-gyaren da ake buƙata a hukumar a zaɓe wato hukumar ta zaɓe ganin an tabbatar da su kafin babban zaɓen da ke tafe. A nan kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ba za ta samu nasara a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ba.
Wike ya ce wato son kai da kuma nuna buƙata ne ya sa jam'iyyar ke rugujewa, wanda zai hana ta samun nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2027. Ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai da ya yi a Abuja. Ya ce shugabanci ne wato shugabanci shine ƙashin bayan ci gaba da ko wato ci gaba ko kuma akasin sa. Dangane da batun ficewar gwamnan jihar Delta da muƙarrabansa zuwa jam'iyyar APC, ya yi tambaya kan cewar haka wato hakan laifi ne ko kuwa goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu laifi ne. Wike ya yi iƙirarin cewa shi kaɗai ne tsohon gwamna da bai goyi bayan shugaban ƙasa ba, amma ya tabbatar da jam'iyyarsu ta PDP a jiharsa ta samu nasara a kowane mataki. Ministan ya yi gargaɗi kan gaza magance rikicin cikin gida da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a cikin jam'iyyar, wanda ya ce zai ci gaba da ruruwa ne matuƙar ba a ɗauki mataki ba. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa jihohi shida daga cikin jihohin ƙasar nan za su fi kowacce jiha fuskantar wato yawan samun ruwa. Jihohin sun haɗa da Bayelsa, Legas, Akwa Ibom, Rivers, Cross River da kuma Delta. A cewar hukumar, jihohin za su samu ruwa ne tsawon kwanaki 250 zuwa 100 wato zuwa 290, kamar yadda hukumar ta sanar a wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin kan ruwan da za a samu a wannan shekarar ta 2025. NIMET ta ce jihohin za su wato da suka biye musu baya su ne jihohin Ogun, Oyo, Ekiti, Osun, Ebonyi, Anambra da kuma Enugu, inda za su samu ruwa tsakanin kwanaki 200 zuwa 250. Hukumar ta ce a jihohin Nasarawa, Niger, Kogi, Benue, Plateau, Kwara da kuma birnin tarayya Abuja za su samu ruwa ne na tsawon kwanaki 150 zuwa 200. NIMET ta ƙara da cewa a jihohin Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Zamfara, Borno, Yobe kuma za a samu ruwa ne na kwanaki 110 zuwa 150. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu wato na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Yanzu kuma a madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.